Yawwa. Wato babban dalilin da yasa na kira ku ba wani abu ba ne illa kai Fahad.
Na'am.
Abin da nake son faɗa maka daga yau, daga mai rana mai kamar ta yau, babu kai babu Rahama.
Abba, Abba, dan girman Allah ka yi haƙuri Abba. Na rantse da Allah wannan hukuncin da ka ɗauka ya mun tsauri sosai. Alhaji, Rahama ce jin daɗin rayuwata Alhaji, na rantse da Allah ina son ta kuma Rahama a jini na take. Dan girman Allah Alhaji, kakka mun wannan hukuncin da ba zan iya ba Alhaji.
Kai, dama ni ne na baka dama na ce ka so ta. To yanzu na janye wannan, kuma a lokacin da na baka wannan damar, lokacin ɗana bai furta mun cewa yana son ta ba. Saboda haka wata dangantaka a tsakaninka ta soyayya babu ita, na yanke.
Hajiya, dan girman Allah ki sa baki Hajiya, wallahi ba zan iya rayuwa ba. Rahama kina ji ana magana, ki magana mana ki ce ni kike so Rahama.
Kai, dakatar Allah. Ba na kira ka ba ne nan ka zo ni in riƙa faɗa kai ma ka riƙa faɗa.
Mutuwa zan idan ba Rahama.
Ka daɗe baka ɗe zuciya ka mutu ba. Ita Rahama da kake magana ai in riko ce. Don haka kuma yanzu tana ƙarƙashin iko na ne. Saboda haka duk wata dangantaka ta alaƙa ta soyayya tsakaninka na yanke ta daga yau. Kuma gidan nan ma ba na buƙatar in sake ganin kafarka ka shigo cikin gidan nan. Kana ji na ko?
Alhaji ku tausaya min da Allah.
Tashi mu je, za ka tashi ka tafi ko kuwa?
Je.
Wai ba za ka fita ba sai an canja ma makamanni ne?
Abba.
Mutum banza mutum. Ka ji wai har da wani shi son ta a jini yake ko a zuciyar shi yake tare da bata fashe ba. A ke kuma saura na ji wani abu zuwa nan gaba.
Abba, na kore shi har wajen gate.
Yawwa, yayi daidai.
Na kore shi.
Ke tashi ki tafi ki ban guri. Wato abin da nake so da kai, kana ji ko? Hakan da kai kai daidai. Kuma daga yanzu duk waɗansu al'amura kai ma ka ɗauke su ka ci gaba da gudanar da su da kanka. Abu na gaba kuma yanzu za mu ɗauki sauran abubuwan yadda za mu ci gaba da gudanar da abubuwan yadda komai zai wakana cikin nasara. Eh, insha Allah. Tashi kai maka ba mu guri mu ɗan zanta ko?